Misalin wannan, misalin wannan, misalin wannan, kamar misalin wannan, kamar misalin wannan, a misalin wannan, misalin wannan. Kamar misalin wannan, kamar misalin, kamar misalin wannan, kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan.
Kanki ɗaya kuwa ina ganawa da mahalicci na, amma ki zo ki tunkuɗe ni.
Kai ma kanka ɗaya, kullum sai addu'a, bakka da zuciyar nema?
To ai barin gaya miki, wannan ita ce hanya ɗaya da ta rage mu wadda ni nake sa ran cewa Ubangiji ne ma zai dube ni.
Wallahi Allah ba zai fitar da kai daga talauci ba. Tunda dai ba bi yake gida-gida yana raba masu roƙarsa kuɗi ba. Dole sai ka fita ka nema, amma kullum sai na cin addu'a babu zuciyar nema.
Barin gaya miki ki ji. Ita addu'a idan kana yin ta ko da babu biyan buƙata, bauta ce mai lada. Ya kike so in yi? Ina kike so in je? Aikin gwamnati nake, an tashi rage ma'aikata, an rage da ni. Gun wa zan je? Waye zai ban aiki? Ki faɗa min.
Allah ya wajaran namiji da kiki mai toshashen ƙwaƙwalwa.
Ni ne da ƙiƙi mai toshasshiyar ƙwaƙwalwa, Hajara? Ni fa mijinki ne fa.
Aikin banza, miji a rashin miji, miji a rashin miji, miji da ya kasa neman wa matarsa walwala ko da lokaci zuwa lokaci ne. Kai dai wallahi ka rako maza duniya.
Misalin wannan. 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 Kamar misalin wannan. Kamar misalin wannan.
Wayo Allah, Zainab, na shiga uku. Na shiga uku.
Tsaya, Hajara, me ke faruwa? Me yasa ke wannan na shiga uku, na shiga uku? Ba kyau irin wannan kalaman da kike. Maimakon na shiga uku da ke, ai gwanda ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Zainab, ina cikin wani hali ne.
Ba kyau irin wannan kalaman da yake faɗa, kin ga kuma menene, zo mu je ciki kiya gaya mu.
Kamar misalin wannan. Kamar misalin wannan. Kamar misalin wannan.
Hajara, wai me ke faruwa ne?
Masifan talauci da yake ta bibiyan mu shi nake makuka. Talauci ya samu a gaba. Na rasa yadda za mu yi ni da mijina.
Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Haihuwa da mutuwa, talauci da arziki, duk Duk na Allah ne, lokaci ne da su, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri da abin da Ubangiji Allah ya jarrabe ku da shi. Na tabbata ba za ku tabbata a cikin wannan talaucin ba, muddin har kun yi haƙurin da ya dace. Wannan alƙawari ne da Ubangiji Allah ya wa bayansa.
Tabɗi jam. Yanzu duk haƙurin da muka daɗe muna yi, nan gaba sai mun ƙara wani? Wallahi Zainab na gaji. Na kosa da duk wani abin da yake faruwa a kaina. Sai ka ce Allah bai ya san mu. Kowane mace zaki je gidanta ki ganta cikin walwala, amma ban da ni.
Hajara, waɗannan maganganun da ke yi yana nuna kuskure ne, kuma kina nuna kaman ba ki yarda da ƙaddarar da Ubangiji Allah ya ɗora muku ba.
Kaddaran Allah a iyakan mu za ta kasance kawai.
Ba ku kaɗai ba ne ba Ubangiji Allah ya jarraba. Akwai waɗanda Ubangiji Allah ya jarrabe su fiye da ku. Saboda haka ki haƙuri mana. Kuma in Allah ya dan Allah zai dawo, zan gaya mishi. Shi mu a sama mishi aikin da zai yi. Dan samu dai ɗan abin da za ku dinga sawa a bakin ku. Don Allah ki daina tada hankalinki.
Ai duk ƴa macen da ta san ciwon kanta ba za ta zauna da matsiyacin miji ba. Baƙin cikin yau daban, na gobe daban.
Wallahi Umma, na rasa ta yadda zan bullo wannan al'amarin a yanzu haka.
Ai duk matar da mijinta ya gaza biya mata buƙata yau da kullum, ina ganin ai laifinta ne.
Kamar kaka, ni ba har yanzu ban fahimce ki ba Umma.
Yadda al'ada ta nuna, ai duk namiji yana samun nasara ne gwargwadon kwanciyar hankalin da yake samu daga gurin matarsa. Wajibi ne duk matar da mijinta ya gaza, ya kamata ki nema kanki mafita.
Kamar misalin
Babu wani aure da za a ji daɗinsa alhali masu yin ta talauciya musu kiki kaka.
Kamar misalin wannan.
To Umma, yanzu kina so na kashe aure na ne?
A'a.
In fara kasuwanci?
Ban ce ki kashe aurenki ba. Komai lalacewa aure, ai akwai shi yafi rashin sa. So kike yi ki kashe auren naki ki zo ki zauna mana talauci ya sake mana ya mamaye mu?
Ni babu. A yau ma yau ke babu ni babu.
Assalamu alaikum. Hajara. Hajara, me yake damun ki ne? Tunanin me kike?
Ina ruwanka da tunanina? Me ya dame ka da tunanin da nake?
Me yasa ke jifa na da irin waɗannan kalamai ne? Mene miki? Ni fa mijinki ne.
Tabbas kai mijina ne. Duk abin da kake nema ba za ka samu nasara ba sai na baka gudunmuwa ko da na ƙarfafa gwiwa ne.
Kware na yadda. Na yadda cewa kowace mace garkuwa ce a wajen mijinta daga dukkan wata irin musiba. Amma abin mamaki shine kin san da haka kuma kike kin min biyayya.
Maza maza ne. Amma wasu mazan rakiya suka yi wa mazan da suka amsa sunansu mazaje.
Ban fahimci abin da ke nufi ba.
Nawa mijin yana cikin mazajen da suka rako maza duniya. Banda shashashen namiji, wa ya taɓa samun dama a hannunsa ya mata rukun kai na kashi har ta kubuce? Yanzu gashi ka jefa mu a cikin wani hali, ka jefa malin masifa da bala'i.
Wai ki dan Allah Hajara ba ki yarda da Allah ba ne? Komai sai ki dinga ganin laifina? Kin manta da cewa Allah shine yake tsara wa kowane bawa abin da zai same shi?
Dama ɗaya ce mutum yake samu. Idan ya samu wannan dama kuma idan ya kubuce masa sayan da ya gani.
Ai yanzu na fuskanci inda kika sa. Wato na ƙi yadda a ci amanar ƙasa, a cuci ɗan adam, a saba wa Allah a wajen aiki na. Oh, aka kore ni ko? Abin da kike so ki gaya min kenan.
Haka yanzu kai ka cuce ni, ka jefa ni cikin wahala. Kai da ka san baka da madafa, ai bai kamata ka kibin abin da kowa yake so ba. Ai duk wanda yake aiki a cikin gwamnatin Najeriya, umarni mai gidansa yake bi a yayin da yake aiki, ko da ya kauce a ka'idar aikin.
Ƙarya ne, ni ba zan zama ɗan abiyar rima a sha kiɗa ba. Saboda sai da na ɗauki alkawari cewa zan yi aiki tsakanina da Allah a yayin da nake aikin gwamnati. Wannan alkawari da na ɗauka na ƙi na guji, na ƙi na deviating daga kansa.
Oh, idan baka bi rima ka sha kiɗa ba, yanzu gashi ka bi rima ka sha kuka. Na ga ƙarshen shekara ya zagayo da wani kuɗi zaka biya kuɗin haya. Kai sai ya zama na tabbatar da cewa kai jahili ne ba ta amfani maka da komai ba.
Ni ne jahili?
Jahili ne kai. Lalle sai yau na tabbatar da cewa kai tsinan namiji ne. An ban da tsinan namiji, waye zai mari matarsa ta sunna?
Ni ne tsinan namiji? Ni ne tsinan namiji? Wallahi, tallahi, kin ci albarkacin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan kuna cikin fushi kada ku yanke hukunci. Wallahi da yau sai na sake ki.
Ka isa ka ce zaka sake ni? Ka auro da kuruciyata sai da ka maida ni wata sharka-sharka ka ce zaka sake ni? Wallahi baka isa ka sake ni ba, zama da kuma wannan mari da kai ka mari hajiya.
Wannan, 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 kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan, a misalin wannan, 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 a misalin wannan, misalin wannan, a misalin wannan, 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 misalin wannan.
Ko dai ka san abin da nake so?
Ke nake sauraro, sai kin faɗa.
Ina so a wannan bikin nan namu ka haɗa min gawurtaccen fati da babu wata saƙuwata da aka taɓa mata.
Shikenan buƙatar ki?
Shine kawai, idan ka min haka ka gama min komai a rayuwata.
Na ji kuma na gamsu, amma mai zai hana mu abin da ya fi wannan?
Me yafi wannan? Ai ba abin da yafi wannan kuma ko Mudi?
Kin ga gidan haya za mu shiga kuma ba ni da abin hawa. Me zai hana wannan kuɗin mu adana su, tunda kin ga aikin akwai salari mai tsoka. Nan da wani ɗan lokaci sai mu rage ɗayan biyu da ya zama mana wajibi a rayuwa, ko dai mu sayi fili don sa ran mallakan gida na kanmu, ko kuma mu sayi mota don sauƙaƙa buƙatunmu na yau da kullum. Tunda daga gidan da na kama haya zuwa gurin aiki na akwai tazara mai ɗan yawa.
Cap dijam. Ai shi ma bikin aure wani abu ne mai muhimmanci da tarihi a rayuwar kowane mutum, musamman ma auren fari. Don mun yi ƙoƙarin kyautata tarihin aurenmu, ai ba wani abu ba ne a ciki.
Ban ce abin da kika faɗa ba daidai ba ne, amma sai nake ganin kamar yin wancan ɗin zai fi kyautata rayuwarmu.
Wallahi ne ban yadda ba.
To kin ga ba fushi zaki ba, ki je ki shawara da duk wanda ke gamsu da amincin ku tsakanin ƙawayenki. Ki zo da abin da kuka zaɓa, shi zan aiwatar.
To Allah nuna mana.
Amin ya rabbi.
Gaskiya ni shawara ta bata wuce in ce ki biyayya da abin da yake so ba.
Me kika gani ko kuma in ce me kika hango?
Abin da na hango, kin ga na ɗaya ba ku da gida, ba shi da abin hawa. Kin ga zai za a zo a yi ta kashe kuɗi. A ce za a yi wani shagulgulan biki waye-waye a zo a samu matsala. Gaskiya ni fa a tawa shawaran kenan.
To amma ai idan baki gane ba, biki ne wanda ake yin shi har abada, idan ya wuce kuma ya wuce. Ni a nawa tunanin din an yi hidima an kashe kuɗi bai zama aibu ba.
Ba daidai ba ne ba. Abin da yasa na ce miki ba daidai ba ne ba shine kin ga yanzu idan kuka je kuka yi abubuwan da Ubangiji Allah bai wajabta ba, kin ga za a zo a samu matsala a wannan auren. Kin ga ko in kuka yi abin da Ubangiji Allah ya wajabta, sai ki ga albarka na ta bibiya wannan auren naku.
Zainab, me kuke ta tattaunawa ne haka?
Wallahi amma muna tattauna al'amuran biki na ne.
To ai ya kamata ku ajiye tattauna haka, ku je ku ci abinci daga ciki ko?
To shikenan.
To umma.
Bari in shiga, ku shiga daga ciki.
To.
Gaskiya Mudi, abin da kai bai kamata ba. In ban da kai, wa yake shawara da mata? Bayan ka san cewa ita mace ba ta yanke shawara ta gaskiya. Har kullum tana yin san kai ne da san zuciya ke cikin ranta, shi za ta yanke kuma shi ta fi so, wanda kuma ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Amma abin da nake so ka sani shine ni ma ba wai na yi haka ba ne da gangan ko kuma don tsoro ko don shakka. A'a, na yi haka ne saboda kamar misali in raina mata hankali. Wato in nuna mata kamar na bi abin da take so. Daga baya kuma zan ɗauki matakin da ya dace. In ta ga amfanin shi ta yabe ni, in kuma bata ga amfanin shi ba ya rage nata. Amma ba wai na yi haka ba ne, kawai dai na yi ne saboda sanin halinta.
To sai mata gani bayan tun da kai ka san abin da ya sa kai hakan?
Kai dai Nura, ka tsani mata.
No, Mudi, ba haka ba ne, ba tsanansa ne ba. Na tsani akasarin kwamatalarsa ne, ita ce ba na so ni a duniya.
Tabbas duk namijin da ya bar komai a hannun mata zai koga kwamacala.
To, amma kuma mata mutanen mu.
Gaskiya ne. Mata mutanen mu.
Allah ya sa mu dace gashi.
Idan ba mata ba harka.
Akwai matsala.
So amincin juna da shakuwa, idan da so ga misalin wannan, so na gaskiya shi na riƙe.
So amincin juna da shakuwa, idan da so ga misalin wannan, so da gaskiya shi na riƙe.
Lafazi ne ke na ƙauna, idan da so ai dole a furta. Rayuwa ka zaɓi mai son ka, ake so sai ka nazarta. Mai riƙo riƙon amana ne, babu canji sai ka aminta. Ɗan jiyo yadda ni nake sauti na ƙauna.
So amincin juna da shakuwa, idan da so ga misalin wannan,
So na gaskiya shi na riƙe.
Na ta canji ki zo ki kalla dubi sama'i, gajimare na tashin ruwa, iko na Allah sai mi du'a'i. Yaudara ita ma ta kan sa dubun masoya su yi fana'i, sukan tuno yadda za su yi zama na ƙauna.
Na ɗauko da kwan bugun kaya, ina ta sauri zani na sauke. Ai kuwa idan ya kalla sai dai ya duba kansa ya ɗauke. Na taho gurin masoyi, don Allah duba kar da ka miƙe. A agazan tunda ka jiyo sauti na ƙauna.
So amincin juna da shakuwa, idan da so ga misalin wannan, so da gaskiya shi na riƙe.
So amincin juna da shakuwa, idan da so ga misalin wannan, so na gaskiya shi na riƙe.
Na fito a cikin mazaje, aikin ga su ma dole su sara. Kin ga takumi da nake daidai, na yi duba na yi dabara. Yo salati ga annabinmu, na zama mataki kin zama zara. Taho maza baki san fushi jijiyar jikina.
Eh, kududdufi yana ambaliya, idan ya kawo dole ya koma. Zaka ga su kada da kifi suna fitowa, kada ka kama. Mun zamo uwa da uba ɗaya, sallar farilla sai da iƙama. Karkato sai mu kamfato ruwa na ƙauna.
So amincin juna da shakuwa, idan da so ga misalin wannan,
So na gaskiya shi na riƙe.
Ɗanɗanon zuma a baki na da zaki in kuka duba. Dandazon su in suka yi ai ya wuce dukan kowace dabba. In kika daure dole 'yan mata ai banki dole a karɓa. Ki ɗan matso
Kada ya ka shirya za ka fita.
Wallahi na riga na shirya.
To me yasa ba ka faɗa min tun jiya cewa za ka fita da safe ba? Domin na shirya na sauke nauyin da yake kaina.
Wani nauyi ne nawa da yake kanki?
Wajibi ne kowace mace ta girka wa mijinta abin da zai ci kafin ya fita daga gida.
In dai wannan ne na yafi.
Wani irin kaya yafe? Ka san zuciyata ba ta taɓa gamsuwa mijina ya dinga karyan kumallo da girkin wata ba.
Ba ina nufin idan na fita zan yi karin kumallo da abincin wata ba ne.
To me yasa kake son ka wahalar da kanka da kanka?
Wato abin da nake nufi shine ina gudun shigar haramun ne a cikin abin da zan ci da iyalina. Shi yasa nake gudun tauye daƙiƙa ko da guda ɗaya ne daga lokacin da na ɗauki alƙawarin cewa zan kasance wajen aiki. Kuma a yi rashin cin abinci na ba wai ina nufin cewa zan ci abinci a waje ba ne, a'a, na yi niyya ne sai in na dawo abin da kika girka min shi zan ci.
Sai nake gani idan ka yi wa kanka haka, kamar ka yi wa kanka horon yunwa ne.
Ko kaɗan ban ɗauke shi a matsayin horo ba, in dai har na cika alƙawarin da na ɗauka.
Bari in tashi in ɗan taka maka.
A'a, ki ci gaba da baccinki. Allah ya miki albarka. Ba na so ki wahala. Sai na dawo.
Na gode, a dawo lafiya.
Allah ya miki albarka. Amin ya rabbi.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da lafiya. Na'am.
Malam Mahmud, ba dai ka gama shigar da boca ba?
Eh yallaɓai, na gama. Sai dai akwai mutane kimanin su 23. Kuma bincike ya nuna ba mu da su a wannan ma'aikata. Ba ma'aikatan mu ba ne. Amma kuma suna da offer. Kuma wannan ma'aikata ta ɗauki lokaci mai tsawo tana saka musu kuɗi a account, ma'ana ghost workers ne. Wato ghost workers ne ga list.
Mahmud, ka musu boca, na san da su, kuma da nuna a ciki.
Amma yallaɓai, ina ganin ai ba daidai ba ne a yi boca da su alhali ba ma'aikatan mu ba ne.
Kaga Mahmud, kwantar da hankalinka. Wannan mutane da ke gani babu su. Amma duk wata ana biyan salari tun lokacin da aka samar da wannan ma'aikata. Don haka ka ci gaba ne boca da su. Kai ma akwai kaso da za a ware maka a cikin wannan kuɗaɗe da ake cirewa.
Yallaɓai, sai nake ganin yin haka fa kaman ba daidai ba ne.
Mahmud, na me maka zafi da daidai ne da ba daidai ba ne. Kawai kai aikinka. Tun da dai ba da kuɗinka ake biyan su ba, da kuɗin gwamnati ake biyan su.
Yallaɓai, kada ka manta kafin a ɗauke mu aiki sai da muka yi rantsuwa na za mu yi aiki tsakaninmu da Allah. Kaga yin haka sai ina ganin kamar mun karya waccan rantsuwa da muka yi a baya. Ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai tuhume mu bisa wannan abu da muka yi.
Kai Mahmud, ina son ka sani wannan mutane ba ni nake kiran su ba. Ni ma ga su ne a wani gurin wanda na gaji wannan kujerar a gurinsa. Kuma ban shigo ofis nan ba sai da na yadda zan ci gaba da abin da na tara a ofis nan. Kuma har yanzu akwai kusan su a cikin wannan kuɗaɗen. Kuma saboda haka dole ne ka ci gaba da yin abin da ka tara a ofis ɗin. I hope you understand.
Yallaɓai, gaskiya ba zan iya kasa cika amanar alƙawarin da na ɗauka ba gaskiya.
Mahmud, kai yaro ne, baka san Najeriya ba. Ita wannan gwamnati da kake gani ba kan doron Allah da Annaba ka gina ta ba.
Yallaɓai, ba na zaton haka daga gare ka. Amma idan haka ne, me zai sa ni ci gaba da aikin da babu Allah da Annabi a cikinsa?
To ai ƙasar tamu ce a haka, kuma haka ta ginu. Duk wanda ka tare yana aiki, umarnin mai gidansa yake bi kafin dokar aiki. Kuma kai baka isa ka sauya hakan ba har abada.
Wallahi yallaɓai, ba zan sanya hannuna a cikin badakalan nan ba. Gaskiya kaucewa ce ba zan yi ba.
Kai Mahmud, ka san abin da ke faɗa kuwa?
A ni kuwa na san abin da nake faɗa mana, kuma da hannuna dai ba za a ci gaba da ha'intar gwamnati ba. Kin ji yadda gabana ya faɗi kuwa?
Ai dole gaban ka ya faɗi. Dole gaban ka ya faɗi.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda kana so ka jefa kanka, ka jefa ni cikin masifan da ba wanda ya sai fitar da mu.
Akwai wani mutum dama da yana ji yana gani zai jefa kansa a cikin musiba.
Ga ka kuwa na gani?
Hajara, Wai me yasa kika kasa fahimta ta ne?
Na'am.
Ke yanzu kin gwammaci in kawo miki haramun ki ci?
Wani irin haram? Ai cuwa-cuwa kan duk wani ɗan Najeriya, ɗan kasuwa, kai har ma ɗan dako idan bai haɗa da cuwa-cuwa ba, ba zai zauna lafiya ba.
Wane ne ya gaya miki cewa cuwa-cuwa ba haramun ba ne?
Kai ne kuwa a wahale. Din yanzu gashi ka kasa zama, ka kasa sai ka kasa kwance, sai mugun tunani.
Hajara, ki saurare ni. Idan zan samu aran rai in rayu ƙarni dubu in kasa samun sukuni dan ban ci haram ba, wallahi ba zan ci ba, ba kuma zan haɗa haram da halal ba.
Ai ku sai dai idan ba za ka rayu a Najeriya ba.
Me kike nufi da haka?
Karanka ta kaf ɗan Najeriya mahayinta ne. Babu mutumin da baya gwamutsa halak da haram.
Wallahi ƙarya kike Hajara, na Allah bai taɓa ƙarewa ba, kuma ga ɗaya a gabanki. Akwai kuma iri na masu tarin yawa dubbannai a ɓoye.
Har yanzu ban ga alama ba. Idan za ka biya rima ka sha kiɗa ka biya rima. Idan kuma za ka sa ka rabu da aikinka sai ka rabu da aikinka. Ni zan iya jure duk wani masifa amma ban da talauci.
Darakta, Yanzu aka kike zan bullo da wannan al'amarin.
Allah bai. Wallahi Allah bai, duk abin da ya kamata in ga wannan mutumin na gaya min. Ka san wani irin mutum ne shi mai taurin kansa. Duk abin da ya kamata in gaya mai wallahi na gaya mai.
To, ni abin da nake ganin za a yi. Kawai, ka san idan ba mu ɗau mataki ba, yaran nan zai iya kwance mana zani a kasuwa.
Gaskiya ne.
Don haka mafita ita ce kawai a kore shi daga aiki.
A kore shi Allah bai?
Kwarai da gaske.
To ai ni ban da wata hujja ko da zan ce na kore shi ko kuma in ce na kama shi da wani laifi. Yalla bai.
Shut up! Ina faɗan magana ka kasa fahimta. Wacce mafita ce ko meye hujja? Babu wata hujja, kawai a kore shi daga aiki.
Gaskiya ne sa. Insha Allah zan yi duk abin da kace. Don kuma da.
Ka ji fa abin da ya gaya maka. Make sure don't make any mistake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah bai.
Na kula tun da suka zo.
Eh, ina ɗan ƙarasa wani aiki ne na sai yanzu na gama ne.
Dama wani saƙon ne ke so zan ba.
To ai da kawai maka aiko da shi kawai da sai in ji ni da abin da ya kamata.
No, wannan saƙon baya na bin da ake.
To.
Sakamakon taurin kai da rashin biyayya ga na gaba ka.
Yalla bai, wannan ba dismissal letter. An kore ni.
Dala, get out. I said get out! Ah!
And when the door closed, somewhere God will open a window to one.
Mun gode, jika. Da can ɗaukar wasu.
Mai taurin kai. An ban da daƙiƙanci. Ta yaya za ka ki yin biyayya har ya sa ka rasa aikinka?
Hajara, ni ne daƙiƙi?
Da gidan umanci wa zai dai rabu da aikinsa alhali kuma akan wani ƙaramin dalili.
Hajara, ni ne gidahumi?
Kamar misalin wannan.
Shikenan. Ma ga uban da zai ƙara baka wani aiki.
Oh, kin kalle shi a baibai.
Allah subhanahu wata'ala da na yi wa biyayya na rasa wannan aikin shine zai bani wani. Ki zuba ido ki kalla. Ke kuma abin da nake so in ji hankalinki, kun yi ƙawance da duniya, zan ga yadda za ku kaya.
Misalin wannan, misalin wannan, misalin wannan, misalin wannan. Misalin wannan, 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 misalin wannan.
Oh, idan baka bi rima ka sha kiɗa ba, yanzu gashi ka bi rima ka sha kuka. Na ga ƙarshen shekara ya zagayo da wani kuɗi zaka biya kuɗin haya. Kai sai zama na tabbatar da cewa kai jahili ne ba ta taɓa amfani maka da komai ba.
Ni ne jahili?
Jahili ne kai.
Misalin wannan, kamar misalin wannan, kamar misalin wannan, a misalin wannan, misalin wannan.
Ka isa ka ce zaka sake ni? Ka auro da kuruciyata sai da ka mai da ni wata sharka-sharka ka ce zaka sake ni? Wallahi baka isa ka sake ni ba, zama da kuma wannan mali na da kai kama ni hajiya.
Kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan, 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 kamar misalin wannan.
Wato abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Kuma muzanta ni da ta yi, iyayenta ta yi wa. Kaga wannan ya nuna cewa bata san darajar iyayenta ba, bare na wani. Kuma maganar saki da kake, ina umartar ka da ka janye wannan maganar. Domin ku Allah baya son saki. Shi aure duk lalacewarsa, yinsa ya fi rashinsa. Ina umartar ka da ka ƙara haƙuri da matarka.
Shikenan Umma, duk abin da kika faɗa insha Allah da su zan yi aiki. Kuma ina jin daɗin irin addu'o'in da kike min da ƙarfafa min gwiwar da kike ta insha Allah ba zan ga wani abu na ɓaci ba a rayuwa. Na gode Umma.
Kuma ina umartar ka da ka ƙara tsayawa akan gaskiya da riƙon amana. Aikinka da ka rasa, insha Allahu za ka samu wani mafi alkhairi a kansa.
Zan koma.
To, Allah ya ma albarka.
Madalla, madalla, madalla.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah. Allah ya kawo lokacin bikin ƙawata. Gaskiya ne murna.
To ƙawata, me za ki yi min?
Sai dai baki sani ba, an fa kore Mahmud daga wajen aiki.
Garin yaya?
Garin taurin kanshi na jaraban tsiyan nan. Wallahi ya jawo har aka kore shi daga wajen aiki.
To kin ga karki damu. Na ɗauke miki komai. Kawai ki shigo a sha shagalin biki da ke.
A'a, kada ki damu. Ai akwai sauran ragowar kuɗin wallahi. Ni ma zan miki gudumawar kamar yadda kika min a bikina. Ai kin san komai zan yi miki saboda ke ma kin wahalta a bikina. Ba zai gagara ba, insha Allah za mu yi mu gama lafiya. Za mu sha biki.
To na gode ƙawata. Zan koma, kin san na zama busy sai a hankali.
Ah, gaskiya lamarin biki babu zama. Wai an da kika kare aka. In ji Hausawa. Mu je in taka miki.
Hajara, me yasa kika ɗauki kuɗi na har ₦100,000 kika ce kin yi wa wata gudunmawa?
Kaɗan fa na ɗauka. Ka san nawa ta kashe min lokacin nawa bikin?
Ba zai zama hujja ba.
Dan me zaki ɗauki kuɗi har ₦100,000 ki ce kin ba wata? Kuɗin da muke ɗan lallaɓawa, muna cin abinci muna cefane. Kin san ba aiki nake ba. Ko babu rana a nan kusa da nake tunanin wani zai ɗauko irin waɗannan kuɗi ya bani. Na nemi aiki ban samu ba, na kai takarduna ban samu ba. Amma ki ɗauki kuɗi gaba ɗaya ki ce kin kyauta da su kin ba wata. Wannan ya dace?
To ai yanzu aikin gama ya riga da ya gama. Ta yi min na mata, kaga na fita kunyanta.
Haka kika ce? To ba sai kin sake ganin kuɗin ba balle ki ɗauka.
Kamar misalin
Wannan ko matsalan ka ce. Burin maji haji sallah.
Kamar misalin wannan.
To, sarkin goron kuɗi, duk na ɗauki kuɗinka, shine zaka tashi hankalinka duk na yi hidiman bikin ƙawata? To bari in gaya maka, yanzu ma kuɗin sun kare, babu ko sisi kuma gidan nan ba kome, sai ka san yadda za ka yi.
Ni fa wannan ba shine abin da yake damuna ba. Ban san dalilin da yasa kike min haka ba. Ba kya ganin girma na ko misƙala zarratin Hajara.
To yanzu mene da zaka ce bana ganin girman ka?
Gashi da kika tsaya a kaina ƙerere kina gaggaya min maganganu.
Tun da dai na tsaya kanka shine rashin kunya, kuma bana ganin girman ka, na zo ne.
Yanzu abin da na ga yafi kyau shine tunda ba mu da komai, kuɗin hannunmu ya ƙare, ba komai a gida. Ni ba ni da wani abu da zan iya cewa zan ɗauka ko kadara ko wani abin sayar. Kawai a cire kayan kallon nan a sayar, in ya so a samu a yi cefane.
Ye? Kayan kallon da nake kallo suke ɗebe mun kewa? Shin zaka ce zaka sayar saboda rayuwa na shiga cikin kunci da wahala ko? To wallahi ban yadda ba, ba za a taɓa sayar da wannan kayan kallon ba.
To ko za mu zauna da yunwa.
Ka zauna da yunwa ko in zauna da yunwa?
Za mu zauna da yunwa.
Ba zai ba. Wallahi sai dai ka zauna da yunwa. Ni wallahi ba zan iya zama da yunwa ba.
Kamar misalin wannan. Kamar misalin wannan. Kamar misalin wannan. Kamar misalin wannan.
Gina riƙe wannan, riƙe wannan. Yin wannan. Bara mu kwance.
Ai.
Abin da za a yi, mu je da kai yanzu sai in turo yaron haɗo ka da shi. Ka gane? Idan ma kwance wannan sai in haɗo ma da kuɗin kawai sai ya zo da ke.
Za ka ban kuɗi da wannan ɗin da ita wannan.
Eh, da shi. Ai da ma Bahaushe da ma ya faɗa, ita kadara arziki ce, idan ka matsi ka matsi kayanka. Isa, zo mu je. Uwar gida, sai gani na.
Misalin wannan. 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 Misalin wannan.
Ya haƙuri. Dan na san kin ƙosa kafin na fito.
Ni ban ƙosa ba, domin zaman ka nake. Kuma kai mijina ne har iya ƙarshen rayuwa. Kuma a kullum ina jira in karɓo umarninka, to me zai sa in ƙosa? Ni ban ƙosa ba.
Zainab, ya zama mini wajibi na yi wa Allah godiya da ya wadata ni da mace irinki, wadda a koda yaushe jira take ta karɓi umarni daga wajena. Wato, mafi akasari a cikin mata 1000 da wuya ake samun ƙwaya ɗaya. To ni ƙwaya ɗayan ma ke ce. Allah ya miki albarka.
Alhaji, ka daina zuga ni. Na gama zuga, ya kamata a ci.
A'a, tsaya.
Ka sha.
Ba kuma magana zuga ba ne, Zainab. Magana ce ta gaskiya, kuma duk inda ta kama in dai gaskiya ce kawai a faɗe ta. Babu batun ziga a nan gurin. Abin da yake zuciya ta na faɗa miki.
Kai dai na ce mu sha. Ya isa.
Ranki daɗe. Ya zama wajibi in karɓi umarni daga wajenki kamar yadda kike karɓa daga wajena. Ki fara sha tukunna. Yar gwal ɗina.
Gaba ɗaya?
A'a, duk duniya na da kamar.
To thanks.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kika yi wannan wulaƙancin? Ni a matsayin mijinki ki zuba mun koko saboda talauci, saboda bani da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shi ya dace da kai, ko kuma in ce shi ya dace da duk wani lusarin namiji wanda ya gaza yi wa iyalinsa abin da ya dace da su. Yaya za ka kamun abin da tun kan ne amfani da shi zuciya na tashi? Kai ba ma wari ba, ƙarni ma yake. Saboda haka daga yau idan ka sake kamun koko da kosai a matsayin shi ne karyan kumallo na, wallahi zan maka abin da ya fi wannan.
Kamar misalin wannan, kamar misalin wannan, kamar misalin wannan,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wannan, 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 kamar misalin wannan, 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 wannan.
Allah ka yi mun maganin wannan masifar da take damuna.
Zainab, me kike yi biki bacci ba?
Ba zan iya yin bacci bacin ban ga mijina a kusa da ni ba.
Bismillah. Tabbas lalle babu wata mace ta gari da za ta yi bacci in ba mijinta ya dawo ba. Sai dai in auren da aka yi ba na soyayya. Saboda haka yanzu cikin amincin Allah sai mu kwanta. Dan dare yayi kuma ni na gaji.
Haka ne, amma
Kuma ki bani wajena ba, kuma ki bani wajena maza maza ki kwanta ki huta tun da na dawo. Maza can.
to Alhaji, ka tsaya mana.
To na tsaya.
Kafin mu kai ga kwanciya.
Na dai tsaya, tsaya kike so ne na tsaya. Ina jin ki.
Kafin mu ga kwanciya. Ina neman wata alfarma a gare ka.
Kin sa na zauna.
Wace alfarma ce? Faɗe ta a yi ta yanzu insha Allah. In dai bata wuce ƙarfina ba.
Alhaji, ya zan yi roƙi alfarmar da na san tafi ƙarfin arzikinka. Ai ba zan roƙe ta ba.
To wace alfarma ce, faɗe ta mana?
Alhaji, wato ina da wata ƙawa Hajara da mijinta. To Alhaji, suna cikin wani hali. Wato an kori mijinta a wurin aiki. Wata ran ma Alhaji na ga za su kwana ba su ci abinci ba. Hakan kuma yana jawo musu sukan samu matsala a kulliyomi. Har ma yana so ya taɓa aurensu.
Subhanallah.
Alhaji, ina so a cikin alfarmar da Ubangiji Allah ya maka ta sana'arka, ina so ka janyo mijinta a ciki domin ya samu sana'ar yi. Ina so su ci, su sha, har samu abin sutura a ƙarƙashinka.
To idan kuma haka bata samu ba fa?
Alhaji, ni koma menene ina so a yi musu saboda alfarma na roƙa.
To shikenan. To abin da za a yi, ki gaya mata da ita da mijin nata su zo su same ni a gida. Shikenan. To matsala. Ko canjin waje za mu yi ne? Ni dai na saba ku ce nan ɗin kike so.
To ai duk inda ka kwanta
Bismillah. To yanzu amma mai barci ki bani labari ne da ne da ne.